Me sunanki? Buɗe murya.
Rukayya.
Ruƙayya wa?
Bello.
Wani shi ina kike zama?
Sokoto.
Wani shiya?
Dunɗaye.
Dunɗaye? Cikin Dunɗaye ko cikin Sokoto kike zama?
Da ko ina ina.
Ina ne kike da ainihin zama?
Minanata.
Minanata.
Eh.
Waye ya ake kika san Michael?
Saboda Kabiru.
Kabiru, waye Kabiru?
Can yake Sokoto.
Wani shiya?
Alƙilla.
Alƙilla, kin san gidansu?
A'a.
Ba san gidansu ba.
A'a.
Me ya aka yi to ya haɗa ki da shi Michael?
To lokacin akwai wani Zayyanu wanda yake ɗan nan garin ga. Shi Zayyanu ɗin. Amma ba mu gane shi ba. Shi ya taho da magana ya faɗi ina nan ko da ya faɗi ma Kabiru magana.
Wace magana?
Ta cewa akwai wani da ya so a ɗauke mu kuɗi da sarƙa. Shi Zayyanu ɗin.
Wanda za a ɗauke ma kuɗin da sarƙan yana wani gari?
Yana nan Birnin Kebbi.
Ci gaba.
To shi na sai ya ka faɗi ma Kabiru ina nan, shi Zayyanu ɗin. Sai shi Kabiru ya ce to zai san zai biɗi wa'yan wanga.
Michael.
Awo, ya faɗa mishi, in ji shi Kabiru. Zai biɗe shi ya faɗa mishi komi annan zai ji daga baya. Sai ya ce to. To da ya biɗe shi ya faɗa mishi, sai ya koma ya faɗa ma Zayyanu, ya ce ya faɗa mishi. Sai ya ce ya sa wasu su ɗauki sarƙa da kuɗi amma bai yarda da su ba, kar su ɗauka. Bai sani ba su ce mishi ba su ɗauka ba. Don haka shi na sa ya biɗi wanga yanzu, ya biɗi Kabiru yanzu. Ya ce mishi awo, to zai faɗa ma wanga ɗin.
Ya faɗa ma Michael.
Awo, shi Kabiru ba.
But why did you say that is the Hajiya that contacted you, not Kabiru?
No, she's the one, sir. Let her finish and translate.
Ina jinki.
To, ya faɗa mishi, an ka shirya taho, an kai ta sa rana, an kai kwana 10 ana shirya magana. Ba ta yi ba, ba a taho ba. Sai shi Alhaji wanda bayan nan sai shi Zayyanu ya dawo garin da sai ya samu ɗan uwan shi wanda za a ɗauka sarƙa ta shago ne. Sai ko sun taɓa yin magana tare ko a'a ban dai sani ba, sai ya faɗa min, sai ya ce eh, haka nan na ɗan uwa ne amma bai taimaka mai, bai ba shi komai, bai taimako ne. Yanzu haka shina da kuɗi amma bai taimakawa. To sai an ka aje akan sarƙa da kuɗi. To shi ko sai shi ɗan uwa ne shi mutumin. Inda duk zai aje kuɗi tare suka tahiya su aje kuɗi. Sai ɗaya ya bugo ce a hita batun zuwa shagon mutumin. A taho yanzu da shi da ɗan uwa ne sun tai sun aje kuɗi miliyan 15. A ɗauka shi mutumin da annan garin. A ɗauke su a hita batun zuwa shago ne. Sai ya ce to shi kenan ma ya yi sauƙi, sai an ka faɗi ma Sai an ka faɗa ma wanga.
Daga fuska ki ringa kallon nan.
Kabiru ya faɗa mishi.
Ya faɗa ma shi Michael.
Eh. Sai shi Alhaji ya ce
Did Kabiru tell you the amount that you people are coming to collect?
Yes, he said 15 million.
15 million.
That's what he said.
Sai an ka ce to ga sadda an ka shirya a taho ɗin miliyan 15 shi ɗan uwa ne ya ce. To an kai ta shirya, an ka ta sa rana, abu bai yi ba.
Ya aka kike san Kabiru?
Ni na san shi.
Ya aka kike san shi?
Saboda wani Ma'azu na san shi.
Ya ake san da cewa ke kina iya irin wanga harkoki?
Ni bai san ina wanga harkoki ba.
Ah, haka ɗai zai
Na ce maka ko da Zayyanu ya taho ya faɗi ma Kabiru muna tare.
Shi ne kika jiya?
Eh, muna tare ko da ya taho ya faɗi.
Kin san Obinna?
Mm-mm.
Michael, ka ce ta san Obinna.
Ta waya to.
Eh?
Obinna na kira mai.
Me ya haɗin ki da Obinna da yake kiran wayanki?
Ban san Obi ba, shi Kabiru shi ya ɗauki lamba ta ya ba su.
Ya ba Obinna ɗin.
Awo, shi Kabiru ɗin. Kuma ya
Shi Obinna da yake prison, ya ake kuna waya da shi?
Ni ma ban sani ba, ni ban san yana prison ba. Tunda ni ban taɓa gani ne ba.
Sai dai ta waya ɗaya.
Awo.
Shi Obinna me ya ce miki?
Obinna ya ce mini Kabiru ya mai bayanin da Zayyanu ya yi mishi. Babu matsala. Kabiru ya faɗa mishi. Komi zai yi ma shi ko ɗan uwa ne magana. To ni
Wanga cewa Michael kenan.
To ni ko ban san ko wani.
This country don over. Ci gaba.
Ni ko to ban san ko wacce magana zai yi mishi ba. Dan shi Kabiru ɗin shi ya ɗauki lamba ta ya ba ɗan uwan wanga. Shi Kabiru.
To da aka shirya tafiya ya aka
Na ce maka an yi kwana 10 ana shirya.
Ana shirya ana fasa na shine ina son in taƙaice bayani.
To sai dai shi Alhajin ya kira Zayyanu. Zayyanu shi ya ba shi lamba ta ce in haɗi ma Kabiru, in na haɗi ma Kabiru shi ko sai Kabiru ya haɗa ma wanga.
Shi Michael ya faɗa ma Michael ko?
Eh.
In Kabiru sai ya faɗa ma Michael.
Eh.
Shine magana.
Sai ɗaya Zayyanu ya kira ya ce, "Hajiya," na ce, "Eh." Alhaji yana ta faɗa, yana ta faɗa. Ya ce ana yi gobe, yau gobe, yau gobe. Ni ce to wallahi ban san ko misa abba su tahowa ba. Ban sani ba. Sai shi Zayyanu ɗin ya ce a ba su wa'yanga, a ba su lamba Alhaji.
Siwa?
Shi Alhaji, shi Zayyanu ya ce a ba Alhaji lamba su wanga.
Shi Michael.
Eh, Alhajin na garin ga.
Na garin ga ya ce a ba Michael number.
Eh, shi magana da shi. Sai na ce to wallahi ban da lamba tai, amma ina iya sa a turo mini lamba tai. Sai in tura maka. Ya ce to ba matsala. Sai shi Zayyanun suna tare da Alhaji, sai Alhaji ya koma gehe ya kira ni ya ce ki haɗi ma Kabiru ya haɗi musu. Yanzu an ɗebe ba miliyan 15 ya aje ba, yanzu ya aje miliyan 25. To don haka su ɗaya ka so a ɗoke miliyan 25. Sai sun ka ce to su ba su san inda kuɗin suke, ya ce in akwai abin da za a bashi a sa ya rufe huska ta. Shi Alhaji na nan garin ga wanda
Wanda zai kai su gidan.
I, wanda a ɗan uwan wanda adda kuɗin. Sai sun ka ce wannan ba matsala ta ba. Za a bashi. Ya ce to in an ka tai gidan sai a ɗarme Alhajin da mata ta da ɗiya ne. Yadda zai yi kar su gane shi rufe huska ta, sai ya shiga sai ya gwada inda kuɗin suke. Sai a ɗauka. Ka ji yadda aka.
To da aka shirya tafiya zuwa nan, ya aka yi aka haɗa makamai?
Kabiru ya kawo musu.
Ya kawo miki me?
Ya kawo musu wa'yanga.
Mi da mi?
Ya kawo musu bindiga.
Guda nawa?
Guda biyu. Ita ɗaya ya kawo musu.
Ke aka ba ko shi Michael aka ba bindigogi?
Shi an ka ba.
Shi Michael aka ba bindigogi. What rubbish are you telling me that this Hajiya they give the
Sai ya ba
She's the one that hold the gun.
Eh?
She's the one who hold the gun.
I am not hearing you.
I say she's the one who hold the gun.
Da aka taho ke kike riƙe bindigogi ko shi?
Awo, sai ya bani da Kabiru ya kawo mishi cikin takarda.
Okay, sai ya baki.
Shi wanga ba guda sai ya ce ai ba a cake mace. To Allah in ɓoye cikin jikina har mu taho nan. Na ce ko ta. Ka ji yadda an kai.
Shine
Amma su ba su da ita.
Shi Kabiru ya ba da.
Eh, su duk su dukansu babu mai ita. Amma shi Kabiru shi ya kawo musu.
Okay. Wanda
Kin san wanga damun kafin Drop your hand.
Kai mi sunanka?
Kin san shi damun?
Ya?
Shi wanga.
Ban san shi ba, duk ba su sani.
Wancan fa?
Duk.
Kai ina hake?
Wanga fa?
Shi ma.
Kai wani wuri kake?
Ina hake Sokoto? Eh?
Gwadabawa nake.
Ina?
Gwadabawa tun.
Me ka ka Sokoto?
Nan nake kabu kabu.
Wa ya kira ka?
Wace anguwa?
Mabera. Kabiru ya kira ni.
Kabiru.
Ya ce maka me?
To ni dama mun ɗan jima.
Ka tada kanka sama, kai magana eh?
Da ya kira ni cewa min akwai wani deal da yake so da Allah za mu tafi Birnin Kebbi, akwai wani wanda yake so a wanke wasu 'yan kuɗaɗe mu dawo. To bai yi min bayanin ya abin yake ba. Sai ya ce min ba shi ɗaya na a cikin lalurar ba, amma sai ya zauna da sauran mutane sun kai ƙarshe. Later zai kira ni. Sai na ce mai to shi kenan. Bayan na wucewa ta maraice sai ya kira ni ya ce min in shirya zai kira ni, na ce mai to. Bayan an ƙara mangariba zuwa isha'i sai ya kira ni sai ya ce min in hito mu haɗu da shi flyover. Na ce mai to shi kenan, ga ni nan tafe. Bayan na to flyover sai ban gane shi ba. Sai ni kira waya tai sai ya ce min awo su sun wuce, amma ga wata nan ya tura mata lamba ta za ta kira ni in ta taho mu haɗu da ita nan wurin. Sai ga ta kira ni. Tana kira na ta mun ka gaisa sai ta ce min ina ina, na ce mata ga nan flyover, ta ce to in jira ta ga ta nan tafe, na ce to shi kenan. Bayan ta taho bata koma gane ni ba ta koma kira na, na ce mata awo ga ni nan zaune. Mun ka dai hito an kai magana da mai mota kawai ɗaya mun ka taso mun ka shiga mota. To ni ban san ya aka ciki ba sai da mun ka kawo nan ɗaya an kai arresting ɗin.
Amma ka san abin da kawo ka nan Sokoto? Na Birnin Kebbi.
Da
Ka san abin da ka to nan kai?
Awo, an faɗa min cewa za a to an shi wasu kuɗaɗe a wanke wani.
To kafin wanga abu, wanga aikin, so nawa kuka yi a Sokoto?
A'a, ni ban taɓa yi ba.
A'a, ba wani musu kai. Baka taɓa yi ba ka taho wanga?
Wallahi ban taɓa.
A in baka taɓa yi ba.
Ya aka yi Kabiru ya san da cewa kana iya wannan harka har ya neme ka?
Har neme ka in baka taɓa yi ba.
To ni gaskiya muna ɗaya harkar
Kai.
Harkar me?
In baka taɓa yi ba, ba za a yi neme ka.
Harkan tramol.
Ina da yanzu haka wasu kuɗi.
Kai.
Kun taɓa haɗuwa gidan yari da shi, Kabiru?
A'a.
Ya san kana yi har neme ka? In ya san ba ka yi, bai neman ka. Ka gaya mana gaskiya. So nawa kun kai a Sokoto?
Wallahi ban taɓa yi.
Ƙarya haka yi. Kai, Wace ubanka fa?
Me sunanka?
Yahaya Ibrahim.
Ke me sana'anki?
Saƙa da ɗinki.
Saƙa?
A ta kayan sanyi.
Kina so ki yi kuɗi ko?
Ke a nan cikin ina ne anguwarku Sokoto?
Minannata.
Eh?
Minannata.
Minannata. Ke a nan ina ce, cikin garin Sokoto ko daga wani gari zo?
Eh, cikin Babana?
Waye babanki Minannata?
Ya rasu.
Me sunan shi ko ya rasu?
Bello.
Bello.
Kuma kin ce
Me sana'a tai? Ta hanyar rasu. Sana'a me yake yi?
Yana aikin gwamnati.
Wani aiki yake yi?
Ba nan na ba gaskiya, Abuja na.
Eh?
Kuma kin ce ɗunɗaye take.
Abuja?
Awo.
To, ke karatu?
Ɗan Sokoto na. Na fara ya cire ni.
Ina ki tsaya karatu?
Bakin firamare ya cire ni.
Ki tsare ki. To me sana'a ki?
Saƙa.
Wace irin saƙa?
Ta kayan sanyi, ta zare.
Zare?
Eh.
Ki taɓa yin aure?
Awo.
Wa ki aura?
Hassan.
Wani Hassan?
Ɗan Sokoto Sulma.
Me yake sana'a tai?
Shi ma ɗan kasuwa na.
Kuna da yara da shi?
A'a.
Yanzu a halin yanzu me kike yi a halin yanzu?
Saƙa nika yi.
Kwa tare da shi ko kun rabu?
Mun rabu.
Kun rabu.
Eh.
Shekara nawa?
Yanzu ana kai shekara 2.
Shekara 2.
Awo.
To bayan yanzu abin da ke tambaye ki, wannan abin da ke shigo yanzu, so nawa kun ka taɓa yi?
Eh. Ba su san ni ba, ba su taɓa gani na ba in ba dan Kabiru ba. Ni ma ban san su ba, ban su taɓa ganin su ba in ba dan Kabiru ba.
Amma shi Kabirun bai taɓa neman ki in ba sun akuta ba.
Shi dama tsaya, yana harkar hilaye shi Kabiru.
Eh.
Ni kuma muna da wuraren da an ka ban muna.
Eh.
To shi a ƙarin hulɗata da shi. Shi shina harkar hilaye da gidaje haka.
A'a, za ki ji. Wannan bai sa ki gayyace ki
Har a yi harka, har a yi maganar bindiga da sauransu.
Bari in gaya miki. Har ki ce ku taso ku taho nan garin ga abin za ku yi. A dan mun gwada hilaye, wannan magana hilaye ba ce. Kun taɓa yi sana'a ku ce kenan.
Na rantse da Allah ni ko ina kowa ya sani.
To yanzu na so in tambaye ki ɗaya, bari rantsuwa ba maganar ɓata mu nan wurin.
A to in kun yi ba a kama ku ba, ba mai sani.
Ina so in tambaye ki nan. Da ka har taso ki bar Sokoto, ki zo nan Birnin Kebbi. Me asali da zakko ki nan?
Me asali
Zakko ki nan Birnin Kebbi, ki sa za ku zo ku yi?
Awo.
To musta kista ga
ya mini saboda cewa da an ka taho an Zayyanun ya taho ya faɗi. Sai ni ce to ni fa. Sai ɗaya ce kina ciki.
Nawa za a baki?
Me ya faɗi shi Zayyanu?
Ni ni ce ma Zayyanu ni fa.
A'a, me ya zo ya faɗi Zayyanu?
Maganar da na faɗi yanzu na
Maganan zuwa Nawa za a baki?
Okay, zuwa operation ɗin.
Maka dan da shi Zayyanun da ya taho bai haɗa kai da ɗan uwan shi alhajin nan ba. Da shi shi ɗaya zai yi lalura ta ba tare ba, to ban sai da an kai ba sai ya faɗa ma shi wannan alhajin. Sai sun ka haɗa kansu su biyu da shi da wannan ɗan uwan shi mutumin da an nan garin.
Eh.
Eh. To da baya sai sun ka haɗa kansu sai ya ce ma Kabiru to ɗan uwan mutum ne wa nai, uwarsu guda ubansu guda. Ya ce shi ma ya mai bayani ya ce ya yarda.
To ke yanzu zakko ki nan wurin da ke da aje ku me ki toki?
Ni ba da ni za ana ba.
To bisa ki taho?
Abin da ya sa ni taho, shi Kabirun da su wanga suna ne ya ce in taho saboda ni in riƙe musu wayoyinsu. A'a.
Wayoyi.
Eh, in sun ka tafi gidan dan shi Alhajin shi zai ɗauka su da mota.
Wayoyi da bindiga.
Shi wanda an nan garin ga shi zai ɗauka su da mota su tafi can cikin gidan. Mota biyu ta. In ya ɗauke su ya kai sun ka shiga da shi, in sun ka hito sai Zayyanu ya ɗauke su. Ya ce shi tun da shi ɗan Birnin Kebbi na, ya san duk kowace hanya da za a bi a hita.
To bari in gaya miki gaskiya. Ke mace ce.